طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu da muke magana daren Laraba ne, daidai da daren 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 17 ga watan Agus shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 19 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu muna tafsirin ayar Suratul Baqara, wadda ita ce ainihin wato ayar da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin surar ya tattaro jama'a baki ɗaya, mutane da aljanu, ya kiraye su zuwa ga ainihin wato bautar shi. Mun fara karantawa daga tafsirin al-Imam al-Hafiz Ibn Kathirin Dimashqi, a inda bayan da Ibn Kathirin ya mana sharhin ayar, sai kuma ya kawo wani dogon hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da labarin cewa Annabi Yahaya dan Zakariya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mai wahayi kuma ya umarce shi da ya ainihin yi wa Bani Isra'ila wa'azi da wasu ainihin wato kalmomi guda biyar, waɗanda waɗannan ainihin wato kalmomi guda biyar Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam ya ɗan jinkirta. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce mishi, in ma ka faɗa musu ko kuma ni in tara su in faɗa musu. Annabi Yahaya ya ga cewa in har haka ta faru, Allah ka iya azabtar da shi ko kuma ya sanya ƙasa ta haɗiye shi. Annabi Yahaya ya tattara Bani Isra'ila ya musu dogon wa'azi dangane da waɗannan dokoki wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan mishi. To bayan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gama faɗin wannan wa'azi da Annabi Yahaya ɗan Zakariya ya yi, sai mai riwayar ainihin wato hadisi shine Alharithul Ash'ari. A nan ne sai Ibnu Kathirin ke sake cewa: ثم شرع تعالى في تقرير النبوة بعد أن قرر أنه لا إله إلا هو، فقال مخاطبا للكافرين. Bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa babu abin bautawa sai shi, sai kuma Allah yake tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ga abin da Allah ya ce wa kafirai: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, yani Muhammadan, fa'tu bi suratin min mislihi, min misli ma ja'a bihi, in za'amtum annahu min indi ghairi Allahi, fa'ariduhu bimithli ma ja'a bihi wasta'inu ala dhalika biman shi'tum min dunillah, fa innakum la tastati'una dhalika. Har abada ba za ku iya kawo wani abu irin Alqur'ani ba, balle ku samu wanda zai tsaya muku. Malam ya ci gaba da cewa: wa qad tahaddahumullahu ta'ala bihadha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalanci kafirai da irin wannan ƙure fi ghairi mawdu'in min alqur'ani, a wurare da yawa a cikin Alqur'ani. Faqala fi Suratul Qasas. Barka ji abin da Allah ya faɗi a wani wuri a cikin Alqur'ani, a cikin Suratul Qasas. Allah cewa ye: qul fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhu ma attabi'hu in kuntum sadiqina.
Allah Maɗaukakin sarki ce idan har kun ce Alƙur'ani ƙarya ne, Attaura ƙarya ce, Injila ƙarya ce, to sai ku zo min da wani littafi wanda ya fi su shiriya idan ku masu gaskiya ne. Wannan tahaddi Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta yi musu shi a wurare mabambanta, amma duk zaka ji wannan tahaddin ya faru ainihin a Makka ne. Wannan da muke karanta yau shine ya faru a Madina. Har aka gama zaman Makka shekara 13, da sun karyata sai Allah ya jeho musu wani ƙalubale, sai su lankwam, sai su kasa, sai a sake jeho musu bayan lokaci, har aka zauna shekara 13. Ko da ganganci ba su taɓa ainihin gangancin tsara cewa to gashi yanzu dai sun kawo abin da yake daidai da Alkur'ani ba, sai dai 'yan ƙananan marasa kunya da tsageru daga cikinsu irin su Musailamatul Kazzab, waɗanda za su je su ƙirƙiro wani larabci wanda in suka zo suka fara gaya wa mutanen anguwarsu ma sai su ta musu dariya. To wannan kenan. A cikin Suratu Al-Isra ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضه لبعض ظهيرا. Ka ce musu da a ce jama'a za su haɗu, mutane da aljanu, akan su zo da irin wannan Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da irin Alƙur'anin nan ba. Ku kiyaye jama'a, wannan shine daga cikin abubuwan da aka samu wasu gwarawa waɗanda ba Larabawa ba yanzu wai suka haɗu suna cewa wai gashi sun zo da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki duk inda zai magana sai ya ce bi mithlihi, irin shi. Bai ce ku zo da littafi ba. In littafi ne, ko mawaƙi ba zai zauna ya rubuta littafi ba, ba littafi ba, ba magana Allah ya ce ba. Allah yana cewa ku zo da irin Alƙur'ani. Daga cikin quality da bambancin da Alƙur'ani yake da shi daga duk wata magana a duniya, ka je ka tara kafirai, ka ɗauko kowane shafi na jarida ko kowane shafi na littafi ka karanta musu, za ka ga ba wanda ya gezau. Amma ka tara ko da baƙaƙen kafirai ne, ka samu ɗan Islamiyya ko li'ilafi ce, ka ce miƙe ka karanta, sai sun ji abin ya canza tsigar jikinsu. To ana so a samar da littafin dan aka karanta shi zai haifar da irin wannan jin a jika. Wannan na daga cikin mumatsalar. Sannan sai a samu wajen fasaha, wajen tattara hukunce-hukunce, wajen jan hankali da ƙarfin bayanin da zai kai babu wanda zai iya gurɓata shi. Wannan ainihin ita ce mumasala ɗin. Sai Allah ya ce ba za su iya ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashin su za su taimaka wa sashi. Ma'ana da za a samu wani ƙwararre masanin harshen Larabci ɓangaren nahawu, wani masanin sarf, wani masanin balaga da adab, su haɗu a samu wani gogaggen malamin fiƙihu a cikinsu wanda zai duba gaba ɗaya shi kuma ya tsaro hukunce-hukunce. Da za su haɗu duk in su gama, sai a samu wani naƙid wanda shi kuma ya iya duban kalmomi ya gyara su da tsaiwarsu da komai. Duk in aka gama waɗannan abubuwan gaba ɗaya, babu yadda za su yi su zama kamar Alƙur'ani. A cikin Suratu Hudu ko Allah cewa yi am yaquluna iftara, kafirai cewa suke annabi ya kirkiri Alqur'ani. Kul, ka ce da su, fa'atu bi ashri suwarin mithlihi. To tunda haka ne, ku zo da ainihin surori guda 10 irin shi, muftarayatin, waɗanda kuma kuka kirkira. In dai ƙarya ce, yadda kowa ya ƙarya wani ma zai iya yi ko? To in dai ƙarya ya, kuma kun iya ƙaryar. Ina fata an gane. To ku zo da surorin ƙarya guda 10. Wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqina. Sai ku yi da'awar wanda zai tsaya muku a iya iyawarku, amma fa banda Allah. Wannan cikin Suratu Hud kenan. A cikin Suratu Yunusa kuwa Allah cewa yi wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Wannan Qur'ani ba zai yiwu a ce wai kirkirar shi aka yi daga wurin wani wanda ba Allah ba, wai wani ne wanda ba Allah ba ya kirkiri wannan Alqur'ani, ba zai yiwu ba. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, wannan littafi ne da ya zo don ya gaskata littattafan da ya samu a gaban shi. Wa tafsilal kitabi, kuma yana fassara ne na waɗancan littattafan Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka sauka. La raiba fihi min rabbil alamina. Wannan Alqur'ani babu shakka daga wurin Allah yake, ubangijin halittu. Am yaquluna iftara, ai ma'ana bal yaquluna iftara. Ai idan am ta zo a irin wannan hali ta taso mudari'i a gaba, ma'anarta ita ce bal, ai cewa suke ya kirkire shi ne.
Qul fatu bi suratin mithlihi, to ka ce musu su zo da wata sura wadda take irin wannan Alqur'ani. Jama'a, kun ga dai ƙasa ƙasa ake, daga ainihin wato surori guda 10 an gangaro zuwa ga nawa? An gangaro guda ɗaya. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. To yanzu tunda kun kasa guda 10, to ku zo da sura guda ɗaya amma irin shi, ku yi da'awar wanda zai tsaya muku wanda ba Allah ba in kun kasance masu gaskiya. Babban malami Alhafiz Dimashqi Ibnu Kathirin yake cewa wa kullu hadhihi al-ayat makkiyya, duk waɗancan ayoyi da suka zo cikin Isra da Hud da Yunus da Qasas, dukkansu a Makka ainihin suka sauka. Thumma tahaddahum bidhalika aidan fil Madina. To da aka zo Madina kuma sai Allah madaukakin sarki ya sake jeho musu wannan ƙalubale. Faqala fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya madaukakin sarki yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirina. Na fata an gane jama'a, waɗannan nassoshi da suka zo sun zo ne ba don komai ba don kasancewa ashe a cikin harkar ilimi, wanda duk ya ƙaryata ilimi na gaskiya daidai ne in an yi tahaddi gare shi. Wannan shine abin da muke wa mutane, uslubi ne na Alƙur'ani. Sai mu zo da wani abu wanda yake gaskiya ne, sai ka ga wani saboda ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko wani ra'ayi daban ya yi musun abin. In muka jeho wani ƙalubale sai a ce ji suna alfahari da ilimi. A nan yanzu Allah Maɗaukakin sarki zaka ce na alfahari da ilimi ne ko kuwa annabi? Allah ne ya fara wannan magana ko kuwa sai da suka ƙaryata suka ce ai ƙirƙira akai? Sai ce in ƙirƙira ne to ku zo da ƙirƙirarren abu. Ko kun fahimci irin wannan da kyau jama'a? Saboda haka akwai asalib da mukan bi, asalib ne ƙur'aniya, amma sai a ce ji suna alfahari su ne kaza, ji suna cewa su kaɗai suke da kaza. A'a, tsogala ce. In kai tsogala a musulunci ba a ƙyale ka, musamman in ta zama shubuha. Ina fata an gane. Suna ruɗa kan mutane suna cewa Alƙur'anin nan ƙarya ne, ƙaga shi akai, kuma suna cewa su ahlul ilmi ne. Sai a ce ku tashi ku ƙaga shi, haka suke ce mana. Sai su ce mana ba mu yi karatu ba, sai mu ce to ku ɗauko wani wanda bai karatu ba irin mu ya zo ya karantar da irin abubuwan da muke karantarwa, ko kuma ku ɗin ku zo ku karantar. Sai su ce kuma ji ana alfahari da ilimi. A wanda bai karatu ba kuma shi yake alfahari da ilimi? Kai kuna da dirkaniya 'yan ƙungiya. Ina fata an gane. Saboda haka sai ku lura jama'a, dukkanin mutumin da yawa addini tsiwa da rashin kunya ya keta alfarmashi, za a iya tona asirin shi ko yaya ne a yi mishi. Yanzu wannan tonan asiri ne ya same su na har abada. Mutanen da suke alfahari sun fi kowa, sun iya, suke da kaza, suke da kaza. Wani ya zo sun ce ƙarya ne, kuma an ce to kuma ku zo da ƙaryar, kuma sun kasa zuwa da ƙaryar. To kaga ashe abin akwai tsabar kafirci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗe su, ya ja ainihin wato kunnansu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To bayan duk da ainihin al'imamu Ibnu Kathirin ya gama waɗannan bayanai, sai kuma yake tabbatar da wata magana wadda take mai matuƙar muhimmanci, ita ce dangane da tabbatar da cewa waɗannan ayoyi daga ƙarshensu suna tabbatar da cewa akwai alkiyama gaskiya ce, akwai kuma ainihin azabar wuta gaskiya ce. Domin me yake cewa? Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Ku ji tsoron wutar da mutane da duwatsu ne makamashinta. Tun da ake a duniya ba a taɓa ganin wata wuta wadda ake izata da mutane da duwatsu ba. Ashe wannan wutar da Allah ke gargaɗi a kanta a wani wuri take ba a nan duniya ba. To a ina ne? A lahira kenan. Don haka wannan aya tana tabbatar da cewa akwai wata rayuwa bayan wannan, ita ce ainihin lahira. Sannan a cikin wannan rayuwa akwai ainihin azaba da wuta ga ainihin kafirai. Sannan wannan ainihin wato aya tana tabbatar da cewa babu shakka azabar wuta gaskiya ce, kuma azabar wutan nan za ta kai ainihin ga kafirai. Sannan har wa yau wannan aya tana tabbatar da cewa duk wanda ya musun Alkur'ani ko ya musun wani abu na Alkur'ani, ko da ba dukan shi ba, wannan mutumin ya zama kafiri. Abin da ya musu na Alkur'ani ɗin nan lafazi ne Ko kuwa hukunci, kamar irin yadda yanzu ake samun waɗanda boko ya yi musu boko, ko kuma saboda sun karɓo kwangilar Yahudawa, daga cikin 'yan majalisu mazansu da matansu, daga cikin malaman jami'o'i, farfesoshinsu da waɗanda ba farfesoshinsu ba, su zo suna musun wasu abubuwa waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani. Misali, mas'alar gado, dangane da cewa a baiwa mace kaso ɗayan da za a baiwa namiji kaso biyu, sai su ce ai kun ga a wannan wurin babu ainihin adalci, ai an wulaƙanta ainihin mata. Sai su ce to amma tun da littafin Allah ne ya faɗi, to mutanen Allah, where are the rijaluddin, where are the men of God? Ina wai mutane, ina malamai wai su zo su bayani? To kai ba malami ba ne, da can kai ka fara inkarin abin. Da tun farko sai ka ce malamai ku yi mana bayani menene ma'anar wannan abu. Amma ka gama inkarin abin, amma sai ka ce wai kuma kai ba malami ba ne, amma malamai su zo su bayyana. Bayan ka gama musu, sai dai su zo su yi maka raddi. Na ɗaya kenan. Na biyu, yau akwai 'yan majalisu da yawa jama'a, tun daga majalisun tarayya, majalisun jihohi da makamantansu. Sai ka ji wata karya ta zo wai tana cewa wai wannan wuri da Allah ya ce fadribuhunna, wai ku yi mana bayani, Allah ya ce a daki mata. Abin da za ka ce, sai ka ce hajiya e, karanto ayar tun farko. Sai ta ce a ku ne malamai kuka sani, mu dai mun san fadribuhunna. Sai a ce duk Qur'ani babu inda aka ce fadribuhunna. Haka suke karantawa fa, fadribuhunna, fadribuhunna da dal. Akwai inda Qur'ani ya zo da fadribuhunna? Babu. Muna faɗin yadda suke faɗi ne jama'a, ku ban mu muke zaman taro da su. Ku kuna nan kuna ta karatun Qur'anin, ba ku san me ake ba. Haka za ka ji arne ko arniya ko inyamuri ya miƙe ce fadribuhunna, what does that mean, fadribuhunna? Sai ya ce no, a cikin Qur'ani gaba ɗaya babu fadribuhunna. Sai ya ce a, sai a ce a babu. Sai ka ce ga Qur'anin, nuno mini. Sai ya ce a to babu. Ƙarya kai, tunda ka kasa buɗowa kenan. Babu, babu fadribuhunna, babu. Abin da suke kenan jama'a, ku ji jama'a, doguwar aya ce amma kalma ɗaya kawai suka riƙe, saboda za su je suna cewa Ƙur'ani ya ce a daki mata, Ƙur'ani ya ce a daki mata. Abin da ta cuɗe mana kenan jama'a, kamar za a yi dambe a nan Arewa House. Wata kariya ce ta tashi, wai ita ce majalisa wace ce wace ce, ta tashi tana cewa ya za a ce wai Ƙur'ani ya sauka? Dole ne malamai ku yi bayani, yaya za a ce a daki mata? Ƙur'ani ya sauka ya ce a daki mata? Jama'a, haka Ƙur'ani kawai ya sauka? Kun ga irin magana ɗazu da muke faɗi, kun ga irin magana ɗazu da muke faɗi da 'yan ƙungiyoyi da sauransu suke yi. Ma'ana ba za ka binciki daga ina aka taso, a ina aka tsaya, yaya aka kai kaza ba. Ko kun fahimta jama'a? Don haka wanda di ya yi musu wani abu da ya zo daga cikin Alƙur'ani jama'a, wannan mutumi yanke ya zama kafiri. Babu sai ka gama musu sannan sai kuma ka ce malamai ku zo ku yi bayani. Sai ka ga mutum ya miƙe ya ce shi san bai yadda da inda aka ce wai mata ba za su yi shugabanci ba, shi bai yadda da wannan ba sam, amma malamai ku zo ku yi bayani. Wani fitsararre ne aka samu mai suna ainihin wato Rashid Khalifa, ya zo wani zindiki ne ya yi rubuce-rubuce da Turanci, sannan sai aka watsa waɗannan rubuce-rubuce 1960s, 1970s. Don haka mafi yawancin yanzu waɗanda za ku ji doktowa ne, profesawa ne da suke da'awar wai sun yi karatun addini, waɗannan rubuce-rubucen suka karanta. Lokacin waɗannan rubuce-rubuce sun yaɗu a nan cikin Jami'ar Ahmadu Bello, a Kongo campus da main campus sun yaɗu. Don haka da yawa waɗanda za ka gani professors a yanzu waɗanda suke da'awar wai sun karanta addinin Musulunci, sun ɗauki waɗannan rubuce-rubuce na su Rashad Khalifa sun karanta. Sai ka ji mutum ya ce maka hadisin Abubakarata wanda yake cewa mata ba za su yi shugabanci ba, wannan hadisin da'ifi ne. Sai ka ce kawo min isnadin shi, yi min takhrijin shi. Sai ce a ni dai all I know shine hadisin da'ifi ne. Sai ya ce kai zindiki ne. Haka ake yi? Ni ma sai in ce all I know shine kai ba professor ba ne, tunda ba a buƙatar hujja, kawai dai all I know ne. All I know, you are not a professor. Kawai sai mutum ya ce wai shi iya abin da ya sani dai wannan hadisin ba sahihi ba ne. Ba sahihi ba ne, ya aka ya zama ba sahihi ba? Idan aka kawo maka isnadin, aka taimake ka, aka rubuta maka shi, za ka iya takhrijin yadda aka yi hadisin ya zama ba sahihi ba? Kai ka ma san yadda ake inganta hadisi ko ake raunanawa? Look, yan boko, kakku yaudari kanku.
Wannan zuwa Sudan da kuke, kuna yin wata 3, kuna yin wata 6, kuna zuwa kuna shiga makarantar Islamiyya, wallahi kuna wulaƙanta kanku ne. Goma ku shiga makarantun Islamiyya anguwanninku. Wani ainihin wato yaudara ce 'yan boko suka ɗauko jama'a. Sai mutum wai sai ya tashi ya gama firamare aji 6, ya gama sakandare aji 5, ya tafi jami'a, ya je ya digiri na 1, ya na 2, ya na 3, har ya zama dokta ko ya zama profesa a cikin wajen shekara 30. Amma wai sai ya je wata 3, wai sai je Sudan ya dawo, wai sai ya yo karatun Islamiyya na wata 3, wai sai dawo sai ce wai zai muƙabalanci malami irin Ja'afar Mahmud Adam a cikin tafsirin Alkur'ani. Ba da wani nake ba, shine da gwamnan babban banki na ƙasa na yanzu, shine Sunusi Lamido Sunusi. Wai Sunusi Lamido Sunusi dan ya je ya ɗan yi kwas a makarantar Islamiyya, wai shikenan ya dawo, wai shi ma wai malamin addini ne. Amma fa PhD yake da shi akan harkar kuɗi, digiri 3, sannan ya samu zama authority a cikin wannan field ɗin. Amma karatun musulunci ne ya je na wata 3 shikenan sai dawo. Suna nan sun cika Kaduna, suna nan sun cika Abuja, suna nan wai suna bragging, wai saboda tsiwa ma wasu har tafsiri suke kafawa a gidajensu. Wai shi ma ya je Sudan ya yi karatu. Wai 'yan boko suna neman su mayar da addinin musulunci ba a bakin komai ba. Sai je ya samu tafsirin Ibnu Kathirin fassarar turanci, ya kwana ya bi dare ya karanta. Yana da digiri 3, wanda turanci ne ba zai iya karanta ba? Sai ya zo ka ga ya sa wani tabaran ƙarya yana sharhi, ƙarya ne. Fito ka karanta Ibnu Kathir na larabci inda gaske kake kayi karatu. Don haka haka aka zo aka yi ta wannan rudani jama'a, sai ana cewa wai da Ja'far Mahmud Adam da Sunusi Lamido Sunusi suna jayayya akan matsaloli kaza. Sai aka zo ana fassara wai malaman musulunci. Na ce a'a, da malami ne da mara kunya. Domin a cikin harkar da ta shafi financial aspect na rayuwa, shi Ja'far Mahmud Adam zai sa wancan baki? Ba zai sa baki ba. Don menene 'yan boko, idan kuna son ku yi karatun addini, ku je shekara 1000 ku karanta tarihin Ibn Hazmin. Sociology ya karanta, cikakken ɗan boko ne. Ran da ya tashi yana son Arabiya, ba Sudan ya tafi wata 3 ba, zama ya karatu kamar na shekaru 10, ya goge ya iya, sannan ya zo ya rubuta, ya fara sharhi, ya fara tattaunawa, har sai da malamai suka ce wanda di ya karanta littafin Almuhalla na Ibn Hazmin, ya karanta littafin Almughni na Ibn Qudama, ya karanta Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, wannan ya zama malami. Kun ji dan boko na gaske kenan, Ibn Hazmin. Dan boko ne, amma aje karatun bokon ya gaba ɗaya je karanta Arabiya ya iya, ya zama yana sarrafa harshen Larabci, yana bayani dangane da ayoyi da ainihin abin nan. To abin da ya kamata kenan. Amma wannan al'ada kawai dan boko ya samu kuɗi ya rasa yadda zai da su, wai sai kuma ya dawo wai sai ce wai yanzu yana sha'awar ne ya zama malami, wai yana sha'awa ne ma ya zama malami. Kuma wai saboda reni ga makarantar Islamiyya a anguwarsu ba zai tafi ba. Can Sudan ɗin nan da suke tafiya jama'a, makaranta ce local makarantar Islamiyya za su je. Wani aboki na jama'a injiniya ne a Abuja, wata ran ya ce a yala gafata malam, za mu je mu ma za mu yi karatu, za mu dawo mu ma za mu rinka wa'azi irin yadda kuke yi. Na ce Allah ba da sa'a. Na ce amma sanda za ka zama injiniya wata 3 ka je ka yi, ce ai bari dai mu dawo. Na ce Allah ya kai ku lafiya. Ya je ya dawo ya ce wallahi dan wanda nake da shi ma diya zube a can. Dan wanda ya tafi da shi ma diya yoɗe a can. Zai makarantar Islamiyya ce in ce in baka yi hankali ba ma sai kusa ta huda maka wando. Don haka suke zuwa suna yaudarar mutane. Ya kamata ku gaya wa kanku gaskiya jama'a, karatun addinin musulunci wallahi tallahi ya wuce a ce ma za a yi digirin shi a shekara 4. Sai dai aiki za ka yi, amma dai addinin musulunci ne jama'a, shekara 4 ta yi kaɗan a cewa an yi graduating ɗinka ka karanci addinin musulunci yadda ya kamata. Ku je ku ga yadda ake digirin mana Islamic studies, ba ɗan taɓo nan za a ɗan taɓa can sai a ce shikenan end of semester, end of session, exam, shikenan 2-1, sai ka fito kana yaudarar kanka, amma ko ƙawa'idi baka iya biyawa ba. Ba haka ba ne? Allah maraukakin sarki ya taimake mu. To don haka jama'a gaskiya saboda Allah malamai suka tabbatar da cewa waɗannan ayoyi suna tabbatar da tashin alkiyama gaskiya ne. To sai kuma wata babban mas'ala, Malam Ibn Kathirin yake cewa Wa in ja'at al-ayatu fi wasf al-ma'adi wa ma fihi min al-ahwali wa fi wasf al-jannati wan nar wa ma a'adda Allah fihi ma li awliyaihi wa a'da'ihi min an-na'im wal jahimi wal maladhi wal 'adhab al-alim, بشرت به وحذرت وأنذرت ودعت إلى فعل الخيرات واجتناب المنكرات، وزهدت في الدنيا ورغبت في الأخرى، وثبتت على الطريقة المثلى، وهدت إلى صراط الله المستقيم وشرعه القويم، ونفت عن القلوب رجس الشيطان الرجيم. ولهذا ثبت في الصحيحين عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Bayan da Malam ya gama kawo waɗannan ayoyi jama'a, waɗanda yana magana tun daga ayoyin da suke magana akan muminai ne, waɗanda suka yi bushara ga muminai dangane da samun rahama Allah, sannan suka zo suka yi gargaɗin kafirai, suka tsoratar da su game da azaba Allah. Sai ce to duk waɗannan gaba ɗaya da suka gama waɗannan, sai kuma ga hadisi ya zo daga sahabi Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa wa qad u'tiya min al-ayati ma amana ala mithlihi al-bashar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani annabi sai da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ayoyi waɗanda irin waɗannan ayoyin in ɗan adam ya gansu sai ya yi imani. Wa inna mallazi kana utituhu wahyan, ni abin da aka bani shine wahayi. Dubi Annabi Musa, mu'ujizar da aka baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, daga cikin wannan mu'ujiza akwai hannu, idan ya sanya hannun daga hammata ya fitar sai ya haska, sanda in ya jefar da ita sai ta zama maciji, da abubuwa ire-iren waɗannan. Amma duk waɗannan mu'ujizojin sun faru ne da rayuwar Annabi Musa. Sai mai yawan zu shine Attaura, ita kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai tsare ta ne da gwargwadon haddar da mutane suka yi mata. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyuna bima stuhfizu
الأحبار.
min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Ma'ana da gwargwadon abin da suka haddace da gwargwadon abin da Allah ke tsarewa. Idan haddata rikice fa shikenan, iya abin da ya tsaru gare su kenan. Idan kun gane wannan jama'a, shi Alƙur'ani da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah bai lamunce da cewa haddashi za ta zama ga abin da aka rubuta ko ga abin da aka haddace ba. Sai ya ce me? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Qur'ani, mu za mu tsare shi. Tsare wannan Allah bai ce zai yi ta a cikin kwakwalwarku ba ko a waɗannan masahifu da ake rubutawa. Shi ya ɗau nauyin zai tsara abin shi. Don haka ku je ku yi ta bacci, ku ƙaurace Ƙur'ani, ku daina haddashi, sai Allah ya tsare ƙur'anin shi ta hanyar da ya so. Jama'a kun fahimci wannan? Don haka duk wani annabi Allah ba shi ayoyi waɗanda ake imani da su. Sai ce amma ni wahayi ne aka bani wanda Allah ya yi mini. Sai ce fa'arju an akuna aktharahum tabi'an yawmal qiyama, ina fatan in fi su yawan mabiya a ranar alkiyama. Sai malam yake cewa lafzu Muslimin wa qawluhu wa inna ma kana alladhi utituhu wahayan ay alladhi ikhtasastu bihi min bainihim hadha alquran. Wannan Alqur'ani shine aka keɓe annabi da shi, almu'jiz, wanda ya zama gagarabadau lil bashar, ga dukkanin mutane, an yu'ariduhu, su yi karo da wannan Alqur'ani, bi khilafi ghairihi min alkutubil ilahiyya, sabanin wasu littattafan da Allah ya saukar, fa innaha laysat mu'jiza inda kathirin min ulama'i. Mafi yawancin malamai suka ce waɗannan littattafai ba sun zama mu'jiza ne gagara ba ga ainihin ɗan adam ba. Wallahu a'lam. Walahu alaihi salatu wassalam min al-ayati addalla ala nubuwatihi wa sidqihi bima ja'a bihi ma la yadkhulu tahta hasrin, walillahi alhamdu wal minna. Bayan Alqur'ani, manzon Allah yana da wasu mu'jizojin da dama, amma Alqur'ani shine mu'jizar da ta zama gagara ba dan gagararru, har yau an kasa kwatantawa. To bayan duk da malam ya gama wannan magana, sai kuma yake cewa wa qad istadalla kathirun min a'immati sunna, da yawa daga cikin malamai da limaman sunna sun kafa hujja bi hadhihi al-aya, da wannan aya, ala anna nara mawjudatun al'an, Akan cewa wuta da Allah zai azaba da ita akwai ta a yanzu. Liqaulihi ta'ala, saboda a cikin ayan nan da muke fassarawa, ai kun ji inda Allah ya ce uiddat lil kafirina, an tattale ta. Cewar an tattale ta, ina ma'anar shi? Ba za a tattala ba, an tattale ta. Sannan sai hadisai suka zo kuma suka tabbatar da haka. Ina fata an gane. Daga cikin ainihin wato hadisan da suka tabbatar da haka, malam yake cewa وقد وردت أحاديث كثيرة في ذلك. Hadisai da yawa sun zo waɗanda suke tabbatar da yanzu da muke maganan nan jama'a, akwai wuta tana nan, Allah ya tattala a bashi. Minha, daga cikin hadisan ya ce tahajjatil jannatu wan nar, da aljanna da wuta wataran sun yi jayayya, sun tattauna, wuta ta ce kaza, aljanna ta ce kaza. Za mu zo mu samu ainihin waɗannan hadisan. Waɗannan me ke nuna mana? Cewa wutar tana nan da aljanna, tun da gashi an ce har sun tattauna, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce da ni Allah yake azabtar da kafirai masu girman kai, wannan ta ce da ni Allah yake jin kan bayin shi. Ya nuna akwai me kenan? Akwai aljanna, akwai wuta. Ina fata an gane. Wa minha, daga ciki, ista'zanatin naru rabbaha faqalat rabbi akala ba'dhi ba'dan fa'adhina laha bi nafasaini, nafasin fi shita wa nafasin fi saifi. Daga cikin hadisan da ke tabbatar da akwai wuta yanzu haka ɗin nan jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wata rana wutar jahannama ta ainihin nemi Allah Maɗaukakin sarki ya mata izini, ta ce sashi na yana ƙarƙarar sashi na, wato bala'i yayi bala'i, ita kanta da kanta tana cin junanta, tana rubtawa. Allah ya mata izini ta rinka numfashi sau biyu. Sai Allah ya mata izini ta yi da lokacin zafi, ta yi da lokacin ainihin sanyi. Wa hadith ibn Mas'udin sa ko ya ce sami'na wajabatan fa qulna ma hadhihi. Wata rana muka ji wata ƙara, sai muka ce wa manzon Allah, wannan ƙarar fa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce hadha hajarun, wannan dutse ne, ulqiya bihi min shafiri jahannam, daga gabar jahannama aka jefa shi cikin wutar jahannama, munzu 70 sana, tun shekara 70, al'ana wasala ila qa'riha, sai yanzu ne ya kai ƙasan wuta. A yanzu da annabi yake ce musu sun ji karar, karar da suka ji dutse ne ya kai ƙasan wuta wanda aka jefa shi shekara 70. Wannan dalili ne akan a wannan lokacin tun ma'ana an jefa dutsen tun ka haifi sa annabi kenan. Tun da wannan lokacin ba wanda ya kai shekara 70 din, in ba wasu dattawa da za a ce kaza kaza ba. Ko kun fahimta jama'a? A sadda yake ba da labarin, don duk rayuwar shi shekara nawa yi? 63. To shekara 70, sai a wannan ranar ce shekara 70 ta cika. Ma'ana tun kan a haifi annabi sallallahu alaihi wasallam aka jefa wutan yake murgin, dutsen yake murginawa, amma bai kai ba sai wannan rana. Dalili ne akan akwai wuta. Sai kuma malam ya ce wa hadithu salatul kusufi, da kuma hadisin sallar kisfewar rana da annabi sallallahu alaihi wasallama ke cikin sallah, sai suka ga annabi ya ja da baya. Da aka yi dadda sallah suka ce lafiya? Ya ce wutar jahannama aka kawo aka ajiye, har na ji tsoro, na ga wata mace mage na yagar jikinta, aka ce ta azabtar da ita ne, har ce har na ji tsoro na ce kai ko ni ma zan shiga ne? Sai aka ce a'a. Wannan ya nuna akwai wutar ko babu? Akwai ta. Wa lailatul Isra, haka daren da annabi ya Isra'i, ya ce ya ga wani mutum a zaune yana ta iza wuta, yana ta hura ta. Ya tambaya aka ce wannan fa? Aka ce wannan Malik ne, mala'ikan gidan wuta ne yake tattalin abashi. Wa ghairi zalika min al ahadith al mutawatira, da waɗansu hadisai waɗanda suka zo burjik fi hadhihi al ma'ana, a cikin ainihin wannan bayani na tabbatar da cewa akwai wuta. Ibn Kathirin sai ya ce wa qad khalafat al mu'tazila bi jahlihim fi hadha, sai dai yan Kala Kato, su ne mu'tazilawa, sun ainihin wato saba wa waɗannan ainihin hadisai saboda tsabar jahilcin da suka yi wa ayoyin Alkur'ani. Duk abin da suka gani a hadisi jama'a, wuf sai su karyata, ko da abin ya tabbata a Ƙur'ani, saboda tsabar su sun kafa gaba ne tsakaninsu da hadisai. Sai zama yanzu kamar wannan matsalar, in ka ce musu a yanzu Allah ya halicci wuta, sai su ce ƙarya ne, saboda mai wai ka kawo hadisai? Sai ka ce musu to ai ga aya ta ce uiddat lil kafirina, an tattali wutar dan kafirai, dalili ne akan cewa akwai ta tunda an tattale ta.
Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai kun karanta littafin Miftahu Daris Sa'ada na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, za ku ga bayanai gamsassu dangane da cewa akwai wuta a yanzu haka, akwai aljanna a yanzu haka. Wannan hucin zafi da ake ji idan lokacin zafi yayi, huci ne na wutar jahannama, dalili ne akan akwai ta. Wannan sanyi da ake ji in lokacin sanyi yayi, huci ne na wutar jahannama, dalili ne akan akwai ta. Don wani ikon Allah, yadda zafi yake tsanani a cikin wuta jama'a, haka kuma akwai inda in zafi ya zafi sai kuma ta sandare, sai ta ɗauki sanyi. Ka je ka karanta ainihin technology na fridge ka gani, fasahar da ke tattare ga fridge, inda ake sawa ya koma ya sanyin ya kankarar, sai ya gama ɗaukar wasu digiri na zafi sun gama kaiwa ƙololuwa, sannan kuma sai juye sai ya fara bayar da ainihin sanyi ya kankara. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jama'a, kun ji waɗannan ainihin wato ayoyi waɗanda suke tabbatar mana da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, sannan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ɗan aiken Allah ne, kuma Allah ya aiko shi da gaskiya, gaskiyar da ba za ta lalace ba har abada, ba za a iya rikita ta ba, kuma wanda ya ƙaryata ta bai isa ya iya kawo wani abu da yake gani gaskiya ne a makwafinta ba. Kuma wannan littafi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi. Kamar yadda aka sani jama'a, kusan shekara 11 da ta gabata, America Online sai suka ɗauko wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Ma'ana, wani fage ne a intanet na ƙasar America wanda suka sanya mishi America Online, suna takaita shi da AOL, AOL.com. Da ka buga www.aol.com sai ga ya fito maka America Online. Sai suka ainihin saka wannan shafuka cewa su sun gano cewa wannan Alkur'ani ba a bakin komai yake ba, don haka ga amsa sun bayar. Sai suka kawo surorin da yake kana karanta sai ka tuntsire da dariya. Suratu Tajassud, suratu kaza, zage-zage ne a ciki kawai. Ya ayyuhal muslimuna innakum lafi dalalin mubin. Ire-iren waɗannan ne, wai suratul muslimuna, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza. Waɗanda suka ƙware game da harshen Larabci a ƙasashen Misra da ƙasashen ainihin wato Suriya sai suka zo su nemi su raddi, suna cewa mu Larabawa mun barranta daga waɗannan surori na ƙarya da aka sa saboda suna nuna rashin fasaha a harshen Larabci. Don ba gwaninta ba ce ku ce kun yi waɗannan surorin, yana nuna jahilcinku. Ina fata an gane. To kamar yadda na sha faɗe jama'a, sai da aka samu wani profesa mai suna Profesa Uba Adamu, graduate ne na Jami'ar Ahmadu Bello daga faculty na education, ya zauna ya ba su amsa wajen shafuka 37 zuwa 33. Yanzu shi profesa ne amma a Jami'ar Bayero da ke Kano a faculty na education. Da ya ba su ansa ya raga-raga da su, sai kuma suka ga abun kunya ne su ci gaba da yada wannan abu, sai suka cire, sai suka ɓoye abun. Amma har yanzu in ka nemi abun akan website za ka samu, don ita kwamfuta tana da wannan sharrin. Duk abin da aka rubuta shi akan kwamfuta jama'a baya ciruwa, sai dai a kawar da shi, amma har abada ba zai ciru ba. Kwamfuta ko konewa ta ta babbake jama'a, ana iya dawo da duk bayanan da ke cikinta, ba abu ne wanda yake gagara ba. Sau da haka babu wani abu wanda wai za su kawar, dan sun kawar da ka je ka sa wa kowane search engine, idan Yahoo ne, kana duba search engine din ka sa "sura like it", "sura like it", ka sanya shi a matsayin kalma ba a matsayin sentence ba. Sura din sura, sannan like din like, sai ka hada su, kar ka bambance su, sannan it duka hada su, "sura like it". Kana sawa kawai za ta ɗibo maka surorin hadda raddin Professor Uba Adam. Da tafiya ta tafiya, da ya zama rashin kunya ta su ta kai rashin kunya, sai suka ce wai ma haza furqanul haqq, wai ga Alqur'ani na gaskiya sun yi. Sai suka ce sun yi Alqur'ani su ma cikakken Alqur'ani. Wannan kuma Kiristoci ne na Israel duk suka yi waɗannan abubuwan. Sai daga baya gashi har wai an zo ƙaddamar da wai ga Alƙur'anin gaskiya. Duk suka gama waɗannan abubuwa, sai suka je suka samu activist masu zafin kai daga cikin, suka zo suka yi ta musu raddi, suna cewa wannan kun bayyana jahilcin Kiristanci ne da kuma rashin iyawa ko rasa amsar da za ku baiwa musulmi. Ina fata an gane. Abin da muke so ku gane jama'a, kafirai ba za su gushe suna saka shubuha dangane da wannan Alkur'ani ba. Amma ku sani, Duk shubuhar da za su sanya ba za su iya amsa wa Allah wannan ƙalubalen ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na malam, kace me?
Malam, wannan matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin wuta.
Na'am.
Ita ce wanda kenan ta tsara mage, ta ki bata abinci, ta ki shayar da ita har magen Ta mutu.
ta mutu ba? Eh, ita ce.
Ita ce wannan.
Ita ce, eh. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Allah ya ce wa bashirin lazina amanu. Allahu akbar. Na'am.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To bayan da Allah maɗaukakin sarki a farkon wannan sura ta Bakara, kamar yadda muka yi ta nanatawa, ya tantance tsakanin al'ummomi na duniya tun daga ainihin wato muminai waɗanda su ne waɗanda suka yi imani da Allah, da kuma baƙaƙen kafirai waɗanda suka kangarewa Allah kuma suka yanke shawara akan kafirci, da kuma munafikai waɗanda suke cikin gidan addinin musulunci su ne wa musulunci kafar angulu. Sannan ya faɗi matsayin kowane ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. To da yake muminai su ne nashi, kuma ya kira zuwa ga a taho zuwa ga imani ɗin, to sai Allah yake albishir ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Allah ya ce wa bashirin lazina amanu, ka yi albishir ga waɗanda suka yadda da Allah, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na gari, anna lahum jannatin tajri, cewa suna da aljannatai, ba aljanna guda ɗaya ba, suna da aljannatai tajri min tahtiha anharu, waɗanda ƙoramu suke ainihin gudanuwa a ƙarƙashinsu. Wannan na daga cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki wadda ainihin Allah yake kyautata wa bayin shi. Amma waɗannan bayin, ka dubi sharuɗan da za su tabbata su zama bayin Allah, su ne wa? Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka a gwargwadon yadda annabawa suka zo da wannan bayani. A ƙarƙashin wannan, wanda duk ya ce ya yi imani da Allah amma bai yi ayyuka nagari ba, to akwai alamar tambaya dangane da wannan imanin nashi wani iri ne. Domin lazimin imani, lazimin aiki nagari shine ka yadda da annabawa da abin da suka zo da shi, ka yi aiki da abin da suka zo da annabawan a yadda su annabawan suka zo da shi. Don haka malamai suka ce aiki ba zai taɓa zama nagari ba sai ka yi shi don Allah, sannan sai kuma ya dace da yadda annabin zamanin ka ya zo da shi. To duk wanda yake da irin wannan imani da irin waɗannan ayyuka na gari, Allah yana cewa a ce mishi albishir, a faranta mishi rai, a haskaka mishi cewa bayan shi ta fi ainihin gaban shi kyau, domin yana da ainihin aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Wannan yake nuna Allah Maɗaukakin sarki zai faranta wa 'yan aljanna, domin daga cikin abin da ke faranta wa ɗan adam rai ko a yanzu, duk inda ɗan adam zai je ya tsaya gefen wata gada yana kallon wani ruwa kyakkyawa yana wucewa, hankalin shi yana kwantawa ko da yana cikin damuwa. Balle a cikin aljanna babu damuwa, babu yunwa a cikin aljanna, babu wani aiki wanda zai wahalar da kai kowane iri. Sai kuma aka ce ƙoramu ne suke gudana ainihin wato a ƙarƙashi. Waɗannan ƙoramu, wasu daga cikin malamai suka ce ƙoramu ne na ruwa suke gudana gaba ɗaya a ƙarƙashin gidan aljanna ɗin, domin gaba ɗayan aljannar kamar ainihin gilashi ne shine yake shimfiɗarta. Wasu malamai suka ce waɗannan ƙoramu su ne ƙoramun nan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a can wani wuri a cikin Alƙur'ani, a inda yake cewa akwai ƙorama ta ruwa, akwai ƙorama ta giya, akwai ƙorama ta ainihin zuma, akwai kuma ƙorama ta ainihin nono. Waɗannan ƙoramu su ne ƙoramun da Allah Maɗaukakin sarki ke ishara. Wannan magana ita ce tafi inganci, ba don komai ba saboda waɗannan ƙoramu ne waɗanda ba wai kallon su kaɗai ɗan aljanna yake yi yana farin ciki ba, a yana kallon su ne kuma suna ƙara biya mishi wata buƙata ta ƙarin gamsuwa a cikin gidan aljanna. Na haka a cikin aljanna jama'a akwai ƙorama ta giya, amma ba giya ce mai bugarwa ba.
Akwai ƙorama ta ruwa mai daɗi wanda baya gansa kuka. Akwai zuma wadda daɗewa bai sa ta lalace. Sannan kuma akwai nono wanda baya tsami balle lalace saboda daɗewar kwanciya. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. To sai Allah ya ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk sanda aka kawo musu wani arziki, wato wani abinci na 'ya'yan itatuwa. Da wannan sai wasu malamai suka ce a cikin gidan aljanna babu solid food, babu abinci mai nauyi, saboda abinci mai nauyi yana maganin yunwa ne, ita kuma yunwa babu ita a aljanna. In ka ji ana tuwo ko amala ko teba, to akwai wahala kenan. To babu wahala a aljanna. Don haka sai me? Sai 'ya'yan itatuwa. Ka shiga gidan manyan mutane ka gani, sai ka ga duk inda za ka ga sai ga 'yan kayan tsotse-tsotse ne da ɗan dambu-dambun nama da 'yan abubuwan da ake ɗan afawa a ƙara gamsuwa. Amma duk da aka shiga gidan talaka sai a buɗe wannan kwano a ga sauran tuwo, a ga can ragowar amalace, can teba ne ta ragu, can abubuwa ne, saboda talaka yana fama da yunwa. Don haka duk abin da zai danne mishi yunwa ita yake fama da ita. Haka wasu malamai suka ce saboda babu yunwa aljanna, don haka a cikin gidan aljanna 'ya'yan itatuwa ne. Allahu akbar. Duk sanda aka ɗauki wani arziki na 'ya'yan itatuwa aka bawa 'yan aljanna, kalu sai su ce hadha allazi ruziqna min qabl, wannan shine abin da aka ba mu fa a ɗazu, ɗazu irin shi ne aka kawo mana. Sai Allah ya ce abin da yasa suke faɗin haka, wa utubihi mutashabiha, saboda ana kawo musu wannan abin ne yana kama da juna. Idan aka kawo musu cizaki ko aka kawo musu lemo ko tanjirin a yanzu, an jima sai a sake kawo musu ainihin tanjirin ɗin, sai su ga cewa ab irin na ɗazu ne. Sai sun ɗanɗana sai su ji a'a, na ɗazu wani iri ne, na yanzu kuma wani iri ne, kamanni suka yi. A wani wuri suka ce ma'ana wa utubihi mutashabiha, ana zuwar musu da waɗannan abubuwa ne irin yadda suka san su a duniya, amma sai sun ɗanɗana sai su ji ɗanɗanan su ba irin ɗanɗanan na duniya ba ne. Sa'an nan sai kuma Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, a cikin gidan aljanna akwai mata waɗanda suke tsarkakan mata ne, ma'ana ba su da ƙazanta da duk abin da ke ƙazantar da su. Waɗannan matan ba su da majina wadda take ainihin sa namiji ya ga mace da ita ya kyama. Jini baya fita daga cikin farjinsu, ɗa bai fitowa daga cikin farjinsu balle a ga wani abin kyama. Don haka waɗannan mata ne tsarkakakku da tsarkakewar Allah. Wa hum fiha khaliduna, yan aljanna idan sun shiga cikin aljanna ɗin nan za su dawwama a cikin wannan bushara, za su dawwama a cikin wannan arziki na 'ya'yan itatuwa, za su dawwama a cikin wannan mata waɗanda suke tsarkaka ne. Allah madaukakin sarki don girman Alkur'ani Allah ya ba mu aljanna. Waɗannan ayoyi jama'a, ayoyi ne suka zo kamar yadda ka ji farkon su ya fara da cewa a yi albishir.
Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bari mu saurara a nan sai an zo karatu gobe muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Da wannan ne sai ainihin malaman musulunci suka ce abin da ake so ga kullum kenan muminai a rinƙa musu albishir.
Alhamdulillah.
Kar ya zama mutane sun taru sun yi imani da Allah, kullum sai dai ku rinka kashe musu gwiwa, kullum sai dai ku rinka gwasale su, kullum sai dai ku rinka nuna musu sun shiga uku. A'a, duk mutumin da ya imani da Allah yake aiki da gari, to a rinka ane mishi albishir. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zauna ainihin da waɗannan sahabbai nashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aljanna, in ya ba mu aljannar kuma Allah ya tabbatar da mu a cikin ta zama na dindindin. To bayan wannan, na'am, na'am,
Nan maganar da aka yi akan abincin gidan aljanna, a wani wurin Allah na magana cewa ɗan aljanna za su samu abin da ransu ke so.
na'am, na'am,
Sai mutum ya yi sha'awa cewa a kawo mai kaza ba dan yana jin yunwa ba.
na'am.
Zai kama da abincin duniya da yake sha'awa malam, kamar tuwo, kamar makamancin haka.
To malamai ne duk suke waɗannan maganganu, wato saboda kullum ɗan adam abin da ya saba da shi, galibin an tashi bashi wata dama ta ya nema, ba irin wannan abin zai nema ba. Yanzu ga talaka in ya je gidan manyan mutane aka ce to me za a kawo maka, sai gaji ya ce to a kawo ko menene ya samu. Sai a ce ba haka ake a gidan manyan mutane ba, baka cewa a kawo ko menene ya samu. Gidan talaka ne ake ce a kawo duk abin da ya sauƙaƙa. Nan akwai komai, faɗa abin da kake so. Sai gaji ya ce to ko dai za a samu ko yadda dafa duka ce da ɗan fiyo wata. To ai ba a shan fiyo wata a nan gidan, don shi fiyo wata a gidansu mukami ne, to nan kuma fiyo wata guba ce. Na fata an gane. Saboda haka yana cewa ne wai dan aljannan ya ce kamar a kawo mishi tuwo, sai a kawo mishi irin tuwon, sai ga tuwo tsaf. To amma ya ɗanɗana sai ji ba ɗanɗanan tuwo ne, ba garɗin tuwo ne da shi ba.
Kaddara in zai faɗi haka ɗin, tunda Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid, abin da 'yan aljanna suke so shi za a ba su. Wannan baya hana a kai maka irin abin da ka sani na duniya, amma sai ka ga yana da bambanci. Yanzu ba sama bita ne kake ci ba, sama bita akwai na talaka, akwai na masu kuɗi. Doya da kake ci akwai ta talaka, akwai ta masu kuɗi. Shinkafa da kake ci akwai ta talaka, akwai ta masu kuɗi. In ka je gidan masu kuɗi ka ci shinkafa su, sai ka ji ta kamar roba ce aka dafa, tana da daɗi, tana da wani irin tauri mai daɗi a bakinta. Amma kai in aka sa mata ruwa sai ta ƙara lafkewa. Ina fata an gane. Ko kun fahimci wannan jama'a? Sama bitan gidanka sai ga ya larke, saboda me? Saboda na talaka ne, an jibga mishi masara da garin rogo. Wancan ko ya sha alkama gyararriya wadda NAFDAC ta yadda da ita. Ina fata an gane, ba iri ɗaya ba ne. To balle aljanna jama'a, saboda haka sunan zai iya yin ɗaya, amma kuma sai zama garɗin da zaƙin da daɗin ba iri ɗaya ba ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda yadda aka yi mana ishara zuwa ga cikan lokaci, za mu saurara a nan insha Allah. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى